Ta takwas take cewa Allah ya saka da mafificin alkhairi, Allah ya ji kan malam ya saka shi a aljanna madaukakiya, amin ya hayya qayyum, da dukkanin magabatan mu. Tace da Allah malama ki jan kunni akan iyayen da suke nuna bambanci tsakanin 'ya'yansu, suna nuna sun fi son wasu, ba sa damuwa da masu, har hakan na kawo rabuwar kai, suna faɗa a tsakaninsu. Har ɗaya yana cewa sai ya kashe ɗaya, subhanallah. Wallahi iyaye ya kamata a tsira na wannan takardar, ina ga ire-iren ta azumi mun karanta ko biyu ko uku, which wanda yana nuna kenan akwai matsala. Adalci tsakanin 'ya'ya ba wai abu ba ne ba na zabi. Abin da malamai suka fi rinjayarwa shine abu ne na wajibi, wanda duk ya bar yin adalci tsakanin 'ya'yansa to ya yi abin da yake sabon Allah maɗaukakin sarki ne, ya aikata haram. Da haka duk wani uba, duk wani mahaifi namiji ko mahaifiya mace, in ya kasance ba sa da'a, ba sa adalci tsakanin 'ya'yansu, to ya kasance ba su da'a ba ne ba ga umarnin addini, kuma sun aikata ba daidai ba. Domin hadisi ya inganta daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim. Akwai Bashir, sahabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mahaifin An-Nu'man ibn Bashir da ku ji ana rawaito hadisansa. To mahaifin ya zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yake so manzo Allah ya masa shaida, ya zamanto ya masa shaida akan kyautar da yi mawa ɗansa An-Nu'man, ya ba shi wata kyauta ta musamman. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, kana da wasu 'ya'yan bayan shi? Ya ce na'am ya Rasulullahi, ina da shi. Ka ba su kwatankwacin abin da yanzu ka ba shi? Sai ya ce a'a, ban ba su ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fala tashhadni idan fa inni la ashhadu ala jawr. Kada ka sa ni in zamanto shaida akan wannan, domin ni ba na shaida akan abin da yake zalunci ne. Ashe kenan rashin adalci tsakanin 'ya'ya ne zalunci ne. Adalci shine ka yi adalci a tsakanin nasu, ka daidaita tsakanin su gwargwadon hali, gwargwadon buƙata, amma kada ka fifita wani sashi akan sashi. Manzo Allah da ya faɗa mishi haka bai yi shiru ba, sai ya ce ittaqullaha wa'dilu baina auladikum, ku ji tsoron Allah, ku yi adalci a tsakanin 'ya'yanku. Da haka malamai hadisi suka ce al'amru ala wujub, wannan umarni ne na cewa a yi adalci a tsakanin 'ya'ya, wannan umarni ne na wajibi. Wasu kuma suka ce a'a, alal istihbab. To amma dai mu sani cewa lallai wanda duk yake yana da 'ya'yaye sama da guda ɗaya, to wani nauyi ya hau kansa na ƙoƙarin kamanta adalci akan abin da yake na mu'amala da 'ya'yansa da zai musu, da kyautatawa, da abin da yake na sauke haƙoƙinsu. Allahumma illa wataƙila za ka iya cewa eh, akwai a cikin 'ya'ya wanda zai fi soyuwa zuwa gare ka sakamakon kyautatawa da biyayya da kaza da kaza. To in ka sauke abin da yake na wajibi, ka sauke abin da yake na haƙoƙi na addini wanda aka ɗora maka a kanka a matsayin mahaifi, babu laifi ɗan ihsanin da ba zai iya zamantowa ya haifar da fitina a tsakani ba, domin watakila ya zamanto ka zunguri ɗaya ɓangaren shi ma ya kamanta, musamman a yara masu tasowa, wanda ya kula da kaza zan mai kyautani kaza, wanda yake kaza zan mishi. Amma ya zamanto an mallaki hankali, ka karkata ɓangare guda har ka ɗauki wani abu na alkhairi mai yawa ka ba wani ɓangaren, ka ƙyale wani, kamar yadda take faɗa yanzu har ana ikirarin za a kashe juna, wannan ba ƙaramar fitina ba ce ba da ya kamata a ce iyaye a ji tsoron Allah, a yi ƙoƙarin yi mata rigakafi tun kafin al'amari ya ɓaci. Allah ya sa mu dace.